الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imamul Munziri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Jiya mun kai ƙarshen babi mai kwaɗaitar da 'yan kasuwa game da tsare gaskiya, gaskiya ga magana da kuma ga aiki, da tsoratar da su daga yin ƙarya da kuma rantsuwa ga kasuwanci ko da sun kasance masu gaskiya. Sannan mun yi babi shi ma mai tsoratarwa dangane da ɗaya daga cikin abokan hulɗa ya ha'inci ɗaya. Sadda duk mutum biyu ko fiye da biyu sun ka haɗa ƙarfi su yi hulɗa ta kasuwanci ko ma ta menene, to haƙƙi ne su riƙe amana. In sun riƙe amana, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da su, zai taimaka musu ya haɓaka kasuwancin, ya sa mishi albarka kuma ya tsare shi. Amma lokacin da duk ɗaya daga cikinsu ya yaudari ɗaya, to shikenan sai Allah ya fitar da hannunsa, sai shaiɗan ya zo ya shiga. Kaga ƙarshen abin kuma ba zai yi kyawu ba. Don hakan ga duk abin da a hulɗa, to haƙƙi ne a riƙe amana. To yau da yarda Allah za mu tashi sabon babi, ya ce at-tarhibu min at-tafriqi bainal walidati wa waladiha bil bai'i wa nahwihi. Babin mu na yau tsoratarwa yake yi min at-tafriqi, daga rabewa, bainal walidati, tsakanin mahaifiya, wa waladiha, da ɗanta, bil bai'i, ga sayarwa, wa nahwihi, da makamancinsa. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yaƙi, ana samu koyangi ko ana samu bayi. Sai ya zan mutum yana da kuyanga, kila kuyangar tana da ɗa ƙarami wanda take ba mama. To sai lalura ta kama shi, yana son ya sayar da kuyangar. To abin da a haƙe na shari'a, kada ya raba mahaifiya da ɗanta. In zai sayar da su, ya sayar da su tare.
Ina fatar kun fahimta. Ya sayar da mahaifiyar ya riƙe ɗan, ko kuma ya sayar da mahaifiyar daban ya sayar da ɗanta daban, wannan laifi ne babba kamar yadda za mu ji cikin wannan babin insha Allah ta'ala. Kaga wannan saboda tausayi na musulunci. Eh? Haramun ne, babban haram, mutum ya raba mahaifiya da ɗanta. To wannan kuma ba ya tsaya ga koyangi mata ba kawai, wannan har dabbobi. Kana da tunkiya ko akuya ko saniya ko raƙuma, duk dai wata dabba tana shayar da ɗanta mama, lalura ta kama ka za ka sayar da dabbat, to abin da shari'a ta ce ka sayar da uwar tare da ɗan. Amma ka kama uwar tana kuka ɗan na kuka, ka sayar da uwar ka riƙe ɗan, ko ka sayar da uwar ga wani mutum daban, ka sayar da ɗan ga wani mutum daban, wannan ka saba ma shari'a. Kuma in shari'a ta jiya za a zo a walwale cinikin, a dawo da dabbar a haɗe ta da ɗanta. Ina fatar kun fahimta. Sannan wanda ya yi haka nan, wanda ya raba mahaifiya da ɗanta, to za mu ji irin wa'idin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sami shi, babban laifi ne. To kaga wannan in ya zan har dabbobi ba a yadda raba mahaifiya da ɗanta ba, bayi ko yangi ba a yadda raba ɗa da mahaifiyarsa ba, to ina ga mata aure. Kuna zaune tare da mace kun haihu, sai ƙaddarar rabuwa ta shigo, sai ka sake ta, tana da ɗa tana bashi mama, wai saboda ka ƙara mata baƙin ciki sai ka riƙe ɗan, ba za a je da ɗanka ba, sai ka amshi ɗan gare ta. Kawa kanka illa. To in ka amshi shi kana da maman da zaka bashi? Ah, madara tana ɗaya da nonon uwa? Ba ta ɗai. In ya sha madara ta yi mai yawa sai cikin ya kumbure, sai ya kama zawayi, da nan sai mutuwa. Ina fatar kun fahimta. Kaga waɗannan duk common mistakes ne da mutane ke yi, suna ganin kamar ba komi ba ne. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kuna ganin ba komi ba ne, alhali babban laifi ne wurin Allah. Ba a raba ɗa da mahaifiya. Abinda nassan hadisi ya zo da shi kenan, raba ɗa da mahaifiya. Sai malamai sun kace ba mahaifiya ɗaya ba, shi ma mahaifi haka ne. Za a yi ƙiyasin mahaifi akan mahaifiya. Nassan hadisan duka sun zo game da wanda ya raba tsakanin ɗa da mahaifiyarsa, mahaifiya mace. To amma har mahaifi, kada ka kuskura ka raba ɗa da mahaifi. Ga yaro ga ubansa duk bayanka ne, sai ka sayar da ɗan daban uban daban. A'a, in dai za ka sayar da su ko ka sayar da su tare, ba a rabawa. Muna tare? Sun ka ce ba uba kawai ba, har kaka. Kakanya mace in babu uwa ba, ya ce matsayin uwa ba. To yaro na ga hannun kakarsa, kila mahaifiyarsa ta rasu, kakarsa ke riƙonsa. To kada in ya zan duk koyanyenka ne, to baya halatta ka raba yaron nan da kakarsa. Hakan ga uban yaro ya rasu, kakansa namiji shi ke riƙonsa, to shine matsayin ubansa. Yadda ba a yadda ka raba yaron da mahaifinsa ba ko mahaifiyarsa, hakan ga kakansa wanda ke riƙonsa baya halatta ka raba shi da shi. In ma da shi da kakan duk bayanka ne, to in za ka sayar da su sai dai ka sayar da su tare. Muna tare? Malamai sun ka faɗaɗa wannan hukunci, sun ka ce wannan kuma ba sai ga sayarwa ba. Kaga ya ce bil bai'i wa nahwihi, ga abin da ya shafi cinikayya, sayarwa kenan, baya halatta a raba ɗa da mahaifiyarsa ga sayarwa, wa nahwihi, da abin da ya kama da shi. Me ya kama da sayarwa? Kamar kyauta. Kana da kuyanga tana da ɗa, sai ka yi kyauta da ɗan ka riƙe mahaifiyar, ko ka yi kyauta da mahaifiyar ka riƙe ɗan, baya halatta. In dai kyauta za ka yi, sai dai ka yi kyauta da su tare, ko ka bar su duka. Muna tare? Ko kyauta ko sadaka. Sadaka za ka wa wani na kuyangarka, to ko in dai tana da ɗa wanda take ba nono take shayarwa, to haramun ne ka raba su. Sai dai in sadaka za ka yi, to ka yi sadaka da su tare duka. Amma dai laifi ne babba, kamar yadda za mu ji cikin hadisan wannan babin insha Allah ta'ala, raba ɗa da mahaifiyarsa. Haka malamai sun ka buɗa sun ka ce ba sai wurin saisuwa ko kyauta ko sadaka ba. Ka zo ka haddasa ƙiyayya tsakanin ɗa da mahaifiyarsa. Ka kawo gulma, ai ya ce miki kaza, ya yi miki kaza, wanda zai zama sababi ya ƙiyayya tsakanin ɗa da mahaifiyarsa, shi ma duk wa'idin da ke cikin wannan hadisin malamai sun kace duk ya shafe ka.
Ba ana samun haka nan ba? Ko ka haɗa ɗa da mahaifinsa, ka zo ka sare shi inda mahaifinsa. Ina fatar kun fahimta, duk ya shigo cikin hukuncin raba ɗa da mahaifinsa. To sai malamai sun haƙara ma junan Hussein dangane da wannan matsala, kamar yadda za mu ji dai hadisin farko ya tabbata hadisi ne hasanun, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta raba ɗa da mahaifiyarsa ko wurin ciniki ko abin da ya kama da shi. To sai sun ka ce to bakin yaushe ne laifi na raba ɗan kan raba ɗa da mahaifiyarsa? Imamu Shafi'i ya ce lokacin da baya halatta a raba ɗa da mahaifiyarsa kafin ya zama mumayyizi. Shekarun tamyizi a wurinsa shine shekara 7. Duk yaron da bai kai shekara 7 ba to baya halatta a raba shi da mahaifiyarsa. In ka raba shi da mahaifiyarsa to wa'idin wannan hadisin ya hau kanka. Amma in ya wuce shekara 7 ya zama mayyazi, wannan shi kenan ya wadatu da kansa, babu laifi a sayar da shi daban, a sayar da mahaifiyarsa daban. Wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i rahimahullah. Imam Abu Hanifa ya ce a'a, da bakin lokacin da an haife shi hayya balaga, sai ya balaga. Matuƙar bai balaga ba to baya halatta a raba ɗa da mahaifiyarsa. Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullah ya ce ila yawmil qiyamati, matuƙar suna tare koda ya balaga baya halatta a raba su. To haka dai malamai sun kai ta, amma dai zance mafi inganci shine lokacin da yake laifi a raba ɗa da mahaifiyarsa shine lokacin da kafin ya wadatu da mahaifiyar ko mahaifin, lokacin da yake da buƙata, ana bashi mama, yana da buƙatar a yi mai tsalki, yana da buƙatar a yi mai wanka, duk baya iya wa kansa wannan, a ɗaura mishi wando da sauran abubuwa. To irin wannan lokaci shine lokacin da yake laifi a raba ɗa da mahaifiyarsa. Amma in ya tasa, ya san ciwon kansa, yana iya wa kansa tsarki in ya je makewayi, yana iya wa kansa wanka, yana iya ɗaukar takalifin kansa, to wannan in an raba wasu malamai sun ce babu illa. Allah ya shirya da mu. To shine ya ce at-tarhibu, tsoratarwa, min at-tafriqi, daga rabewa, bainal walidi, tsakanin mahaifiya, wa waladiha, da ɗanta, bil bai'i, ta hanyar ciniki, sayarwa, wa nahwihi, ko abin da ya kama da sayarwa, kamar basuwa kyauta ko sadaka ko abin da ya kama da haka. Hadisin farko ya ce an Abi Ayyuba radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul man farraqa bayna walidatin wa waladiha farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawmal qiyamah. Subhanallahi, magana ta ɓaci. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun garibun, wal Hakim wa Daraqutni wa qala al Hakim sahihul isnadi. Mabuɗin alkhairi. Hadisin mu na farko cikin wannan babin ya ce an karɓo shi daga Abu Ayyub al-Ansari, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda Allah ta tabbata ga Abu Ayyuba. Abu Ayyub al-Ansari ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kula, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man farraqa, duk wanda ya rabe, bayna walidatin, tsakanin mahaifiya, wa waladaha, da ɗanta, farraqa Allah, shi kuma Allah zai rabe, bainahu, tsakaninsa, wa baina ahibbatihi, da masoyansa, yawmal qiyamati, ranar kiyama. Duk wanda ya rabe tsakanin mahaifiya da ɗanta, kana da kuyanga, tana da ɗa da take ba mama, bai wadatu da ita ba, sai ka sayar da ita daban, ka sayar da shi daban, ka rabe tsakaninsu, to kai kuma Annabi ya ce Allah zai rabe tsakaninka da masoyanka ranar kiyama. Subhanallahi. Kaga aljaza'u min jinsil amali. Yace rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun garibun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau garibi. Haka yake. Wal Hakim, da Hakim, wa Daraqutni, da Imamu Daraqutni, wa qala al Hakim, Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisin mai ingantaccen isnadi ne, wannan hadisi hadisi ne hasanun. Kaga hadisin mai ya tabbata ko? Hadisi ne hasanun, hadisi ne mai kyau. To tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Yana karantar da ashe babban laifi ne wurin Allah in kana da kuyanga, tana da ɗa, Wanda ɗan bai wadatu da ita ba, ita ke ɗaukar takalifinsa, ta bashi mama, ta yi mai wanka, ta yi mai ɗahara, ta yi mai kaza, ta yi mai kaza, bai girma ba. In ka zo sayarwa, ka sayar da ita daban, ka sayar da shi daban, ko kuma dai kowace hanya ka rabe tsakaninta da ɗanta. Wannan hadisi na nuna mana laifi ne. Ina mun ka gano laifi ne? Wa'idin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk laifin da an ka sa wa'idi yana nuna mana babban laifi ne, ba ma ƙarami ba. Yace duk wanda ya rabe tsakanin mahaifiya da ɗanta, to farraqa Allahu, Allah zai rabe bainahu, tsakaninsa, wa baina ahibbati, da masoyansa. Su wane ne masoyansa? ‘Ya'yansa da matansa da ‘yan uwansa da danginsa, ba su ne masoya ba? To su yake son ya haɗu da su gobe kiyama a taimaki juna. To Allah yadda ya rabe tsakanin matan nan da ɗanta, to haka shi ko Allah zai rabe tsakaninsa da masoyansa gobe kiyama. Ina fatar kun fahimta. Kaga aljaza'u min jinsil amali. Irin yadda ya rabe tsakaninta da ɗanta da take so, haka shi ma Allah zai rabe tsakaninsa da waɗanda yake so. Kaga ashe wannan na nuna mana laifi ne babba, rabawa tsakanin kuyanga da ɗanta. To in ya zan kuyanga ma ta ɗauki wannan hukunci, ina ɗiya mata aure ka raba tsakaninta da ɗanta, tana ba yaro mama, don ka sake ta ka fisge ɗan, ka ce kai baka yarda da shi ba, ka riƙe ɗanka. Haƙƙi ne in ka saki mata tana da ɗa, haƙƙi ne ita uwa ita ke da haƙƙin ci gaba da riƙon ɗanta. Ita za ta ci gaba da kula da ɗanta har lokacin da ta yi aure. To in ta yi aure, haƙƙinta ya faɗi. Don haka kula da yaro sai ya koma ga wa? Sai ya koma ga mahaifiyarta. Ba gare ka kai uba ba, har yanzu ba za a maidan ma ɗa ba. Domin malamai sun ce abin da ake lura wurin kula da yaro, maslahar yaro ita ake lura da ita. Maslahar yaro. Ba wanda ke tausayin ɗa kamar mahaifiyarsa. Ina fatar kun fahimta. Da mahaifiya kuma, in babu mahaifiya, wa zai tsaya matsayinta? Ita kuma mahaifiyarta. Ina fatar kun fahimta. Don haka in Allah ya kaddara uwar yaron nan ta mutu ko kuma ta yi aure, kai kuma baka yadda a tayi da ɗanka wurin agolanci wani gida ba, to yanzu ba cewa za ka yi to a bani ɗana ba, a'a, haƙƙin riƙon ɗan ya koma ga mahaifiyarta ita, matuƙar tana da mahaifiya. To in bata da mahaifiya fa, sai a diba tana da ƴan uwa mata, ita uwar yaron. In tana da ƴan uwa mata, sai a dibi wacce tafi ake tsammanin tafi kula da yaron, sai a bata kula da yaron. Yaron ba zai dawo maka ba sai ya zan babu kowa mai iya riƙon yaron nan cikin dangin uwa. To lokacin nan za a maidan mu uba ɗa. Kun ji wannan? Sai ko abu guda ke sa a maidan mu uba ɗa, ko akwai mahaifiya ko akwai mahaifiyarta ko akwai wasu mata da cikin danginta. In ya zan ita uwar ko uwarta ko wasu ƴan uwanta ba su iya kula da yaron nan kamar yadda ubansu zai kula da shi. Ina fatar kun fahimta. Ya zan kila gidan babu tarbiyya, gidan da take babu tarbiyya, ko akwai wani haɗari da ake diban ma yaron. Kaya aure gidan mutane waɗanda ba su da aƙida, kai ko mai aƙida hake, in yaro ya tashi ba da aƙida su zai tashi ba, to kana ji ma yaron ka tsoron ya tashi da wannan aƙida tasu. To wannan in an ka zo kotu kana da kes, sai ka ce ma alƙali ina son a bani ɗana. Me yasa kake son a baka ɗanka? Saboda gidan nan babu aƙida ga aƙidarsu, ya saba ma aƙidar Ahlus sunna wal jama'a. To ina gudun ɗana ya tashi da wannan aƙida, shi yasa nake son a bani ɗana. To alƙali zai saurare ka. Ko kuma nan gidan nan akwai wani gungume min mahaukaci kuma bugu ya kai, ina tsoron ya buge min ɗa, da haka shi yasa nake son tun bata faru ba a bani ɗana. Nan ma alƙali zai saurare ka. Ko ma ba cikin gidan nan ba, nan unguwan nan akwai wani mahaukaci kuma bugu ya kai, ya sha buge mutane, to ina tsammanin ya make mini ɗa. Nan ma alƙali abin da dai ya kama da, amma in ba da dalili mai ƙarfi ba, to babu dalilin da zai sa ɗa ya dawo ga uba. Uwa ita adda haƙƙin riƙon ɗa, in ba ta nan sai uwarta, in babu uwarta sai ƴan uwanta mata, sai in babu kuwa sannan ɗa zai dawo ba har lokacin da ɗa ya girma. In mace ce har lokacin da ta yi aure, in namiji ne kuma har lokacin da ya balaga. Wannan ita shine shari'a. Ina fatar kun fahimta. Don haka kurakuran da ake yi, in ka saki mace tana da yaro sai ka ce ka fisge yaron, wannan ya saba ma shari'a. Ta kai ka kotu, in ta kai ka kotu alƙali zai ansa ɗan nan gaba gare ka ya bata.
Muna tare? Sai dai kuma in an lura da yaron ya fi samun kula can gidan ubanai bisa ga gidan uwatai, to wannan dama dai renon yaro ana kula da maslahar yaro, ina yaro ya fi samun kula. Duk inda ya fi samun kula, to nan shari'a za ta karkata a yaro. Allah ya shiryar da mu. To amma in babu dalilin komi, raba ɗa da mahaifiya wannan babban laifi. Duk wanda ya raba ɗa da mahaifiya da ɗanta, to shi ko Allah zai rabe tsakaninsa da masoyansa ranar kiyama. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi, kamar da nace muku, hadisi ne hasanun. Sai hadisi na gaba cewa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: mal'unun man farraqa baina walidatin wa waladiha. Qala Abubakar ya nimna Ayyash: hadha mubham wa huwa indana fi sabi wal waladi. Rawahu ad-Daraqutni min tariqi Tulayq ibn Muhammadin anhu, wa Tulayq ma'a ma qila fihi lam yasma' min Imrana. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Imrana ɗan Hussein, yarda Allah tabbata gare shi. Ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mal'unun, tsinanne, ɗebabben albarka. Me ma'ana tsinuwa? Nisantarwa daga rahamar Allah, korewa daga rahamar Allah. Tsinanne wane ne? Man farraka, duk wanda ya rabe, baina walidatin, tsakanin mahaifiya, wa walada, hada ɗanta. Kaga har tsinuwa an sa ko? Magana ta yi girma ko ba ta yi girma ba? Ta yi girma, duk da yake hadisin bai inganta ba. Tsinanne duk wanda ya rabe, wane ne shi? Man farraka, duk wanda ya rabe, baina walidatin, tsakanin mahaifiya, wa waladaha, da ɗanta. Qala Abubakar, Abubakar ya ce, ya nimna Ayyashin, yana nufin Abubakar ibn Ayyashin, ɗaya da cikin marwaitan, yace hadha mubham, wannan magana ta zo rufe, hadithun mubham, hadisi wanda an rufe, ba a yi bayani game da shi. Wannan magana ta zo rufe, an ce an tsine ma duk wanda ya raba tsakanin ɗa da mahaifi. Wane ɗa ake nufi? Shin ɗan mutum ake nufi ko ɗan dabba ko ɗan menene? Sai ya ce wannan magana ta zo rufe, kaga ba a yi bayani ba ko? Wa huwa indana, amma shi wannan hadisin gum mu ga fahimtar mu, inji Abubakar ibn Ayyashin rahimahullahu, yace wannan hadisin a wurin mu fi sabi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana ne dangane da koyangi, fi sabi, bayi waɗanda ake kamuwa wurin yaƙi, walwala da ƴaƴansu. Kaga ana magana ne game da koyangi. Duk koyangar da addada, to haramun ne ka raba tsakaninta da ɗanta. In ma sai suwa za kai, ka sai da su tare. In kyauta za kai, ka ba da su kyauta tare. In sadaka za kai ka duk dai abin da za kai, kan dai ka kuskura ka raba tsakanin ɗa da mahaifiyar. Rawahu Daraqutni, Imamu Daraqutni ya ruwaito shi min dariqi, ta hanyar Dulayq ibn Muhammadin, Dulayq dan Muhammad, anhu, shi ya karbo daga Imran ibn Husayn. Wa Dulayqun, shi Dulayqun ɗin nan, Dulayq ibn Muhammadin, ma'a ma qila fihi, tare da abin da an ka faɗi game da shi. Me an ka faɗi? Abinda malaman jarh wa ta'dil sun ka faɗi game da shi na suka, dama sun soke, sun ce mutum ne da ifi. Ko akwai ma wani wanda ya take totur ya ce ba a ma karɓa hadisi a wurinsa saboda rauninsa. To tare da abin da an ka faɗi game da shi, lam yasma min Imran, bai ji hadisi daga Imran ibn Husayn da ya ce ya karɓo gare shi ba. Kaga bayan zaman Dulayq ibn Muhammadin da ifi shi ainihin kansa, sannan kuma akwai inqita'i tsakaninsa da Imran ibn Husayn, domin ya ce ya karɓo daga Imran ɗan, ko da an ka bincika bai taɓa jin hadisi daga Imran. Kaga akwai inqita'i. To akan waɗannan illolin sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Muna tare? To yayi. Sai hadisi na ƙarshe cikin wannan babin ya ce warawa Ibn Majah. Wancan hadisin Imam Ibn Majah ma ya ruwaito shi, wa Daraqutni da Imam Daraqutni aidan, su ma sun ruwaito min tariqi Ibrahim ibn Isma'il ibn Mujamma'in, ta hanyar Ibrahim dan Isma'il dan Mujamma. Wa qad du'ifa, ko shi ma dai an da'ifanta shi, shi Ibrahim ibn Isma'il ɗin nan shi ma wa qad du'ifa, an da'ifanta shi. An Dulaik ibn Imran, shi kuma ya karbo daga Dulaik ɗan Imrana, an Abi Burda, shi kuma ya karbo daga Abi Burda.
An Abi Musa, shi kuma ya karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yarda Allah tabbata ga Abu Musa. Ƙala, Abu Musa ya ce, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya tsine ma man farraka, duk wanda ya raba, bainal walidati, tsakanin mahaifiya, wa waladiha, da ɗanta. Duk wanda ya raba tsakanin mahaifiya da ɗanta, yana mallakar su matsayin bayansa, sai ran ya sai da mahaifiya ya baɗa, ko ya sai da mahaifiya daban ya baɗa daban, ya sai da ɗan daban. To manzo Abu Musa ya ce manzon Allah ya tsine ma duk wanda ya raba tsakanin mahaifiya da ɗanta. Wa bainal akhi wa akhi, haka duk wanda ya raba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwansa, shi ma manzon Allah ya tsine mishi. Kaga ba sai mahaifiya ɗaya ba, ƴan uwa biyu ne ga sunan ba su wadatu da juna ba, kila kan mallake ka sai da wannan daban, ka sai da wannan daban, shi ma duk an hana. Kaga wannan saboda me? Saboda tausayi na musulunci. Ina fatar kun fahimta. Amma shi ma dai wannan hadisin, kamar yadda kun ka ji Ibrahim ibn Isma'ila, da'ifi ne. To a kansa an ka ce wannan hadisi shi ma hadisi ne da'ifi. Ka ƙarƙashin wannan babi na tsoratarwa game da rabewa tsakanin mahaifiya da ɗanta, ya kawo mana hadisai guda uku. Ɗaya na farko shine hadisi hasanin, shi ya tabbata, amma sauran biyu ba su tabbata ba. To alhamdulillah, mu wanda ya tabbata ya ishe mu. Kaga wancan na farko na Abu Ayyub al-Ansari, tun da hadisi ne hasanun, ya wadatar da mu. Sai mu wa Annabi salati, mu ce Allah ya ƙara mishi tsira da aminci. Magana ta tabbata ko bar tabbata ba? Ta tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya rabe tsakanin mahaifiya da ɗanta, to shi kuma Allah zai rabe tsakaninsa da masoyansa gobe kiyama. Allah ya shiryar da mu. Sai babi na gaba ya ce at-tarhibu min ad-daini. Wannan babi shi ko babi ne mai tsoratarwa daga bashi. Allah ka raba mu da bashi. Subhanallahi. Tsoratarwa daga bashi in dai ba dole ba. Sai dole ka sa cin bashi. Amma a ci bashi a yi ma sha'a, to ba a kyauta ba. Cikin waɗannan hadisan za mu ji irin illar da ke ga bashi. Kowa ya tashi tsaye ga addu'a Allah ya raba shi da bashi. Bashi baya da kyau. Eh? Ƙasƙanci da rana, baƙin ciki da dare, haka Annabi ya kira bashi. Da rana ƙasƙance, da ka haɗu da wanda haka biya bashi kamar ka haɗu da surukinka. Sannan da daddare in dai mai imani hake, baƙin ciki kuma ya hana maka bacci. In ka ga mutum ya ci bashi hankali ne bai tashi ba, to sa kwashin maga imaninsa, ba mai imani ba ne. Duk mai imani bashi yana taddame da hankali, yana ɓata mishi rai. Allah don rahama ka wadatar da mu daga halalin ka raba mu da bashi. To shine ce at-tarhibu min ad-dayn, babi mai tsoratarwa dangane da bashi. Wa targhibul mustadini, da kuma kwadaitar da wanda ake biya bashi, al-mustadin wanda ya ci bashi, wanda ake biya bashi. Kwadaitar da wanda ake biya bashi, wal mutazawwij, da kuma wanda ya aure wata mata. Ka san da kuɗi ba su yawaita ba ko? Don haka in ka ga mace kun ka daidaita, za ku daidaita, kana son ta tana son ka, amma baka da kuɗin sadaki. Kuma ba aure sai da sadaki, musamman ga mazhabar Malikiya. Eh? To ya za a yi? To sai a ɗaura muku aure, maimakon a ce a yi ta jira, a yi ta jira sai ka samu aiki ko sai ka samu kaza, sai a ɗaura muku aure akan sadaki. An yi sadaki 20,000, amma bashi. Bashi. Har yaushe? Har lokacin da Allah ya hore maka. Bayan an ɗaura aure sai ka ja amarya ka koyi gida. Shikenan, ku ci gaba da zaman ku. Iyaka tana nan tana biyar ka sadaki. To kada ya zan a zo gobe matsala ta faru ka sake ta sai ka ƙi biyanta. Ko in dai kun zauna kuma kun sadu, to ko da ƙaddarar rabuwa ta faru, wajibinka ne sai ka biya ta sadakinta. Haka ce ai na sake ta, don haka ni ba ni biya, dole sai ka biya. To shine ya ce wa targhibul mustadini, da kuma kwadaitar da wanda ake biya bashi, wal mutazawwij, da wanda ya aure mata, ya aure ta amma an yi sadaki bashi, kwadaitar da su an yanwiyal wafa, su yi niyyar biya. Duk wanda ya ci bashi, to ya ci bashi da ƙudure in Allah ya hore mai zai biya. Kada a ci bashi irin bashin gwamnati. Ka san bashin gwamnati an ɗauka kuɗin banza ne, ka ci banza. Wallahi baka ci banza ba. In bashin federal government ne, duk mutanen Najeriya da musulminsu da kiristocinsu da arna pagan, Duk suna biyar ka bashi, za mu yi shari'a da kai gobe kiyama. Kuɗin nan da ka amsa bashi. In na jiha ne, duk mutanen jiha suna biyar ka ba. In na ƙaramar hukuma ne, duk mutanen ƙaramar hukuma. Don haka shirya. Ina fatar kun fahimta. To shine ya ce da kuma kwadaitar da wanda ya ci bashi, wal mutazawwij, da wanda yayi aure sadaki bashi, an yanwi yalwafa, su yi niyyar biya. Wal mubadaratu ila qada'i dainil mayyit, da kuma gaggawa zuwa ga biyan bashin mamaci. In wani dan uwanka ya rasu, to babban karar da za ka yi mai, babban taimakon da za ku yi mai, da zaran an gama yi mai wanka, an yi mai sallah, an turbuɗe shi, yan an dawo, kada a ce sai an ƙara amsar gaisuwa kwana 3. Dama wannan kwana 3 haramun ne. Wannan zaman da ake na amsar gaisuwa kwana 3, kun san bai da mahalli ga shari'a ko? Biɗa ce muharrama, baya da kyau. Da an dawo da wurin makabarta, to kowa mai shago ya yi shagonsa, ma'aikaci ya yi ofishinsa, ɗan kasuwa ya wurin kasuwancinsa, kowa ya wanda duk ya samu labarin an yi ma gaisuwa ya iskan ma can mahallin kai ba. Amma dangi su taru ƙofar gida a shimfiɗa tabarmi a zo ana yi musu gaisuwa, wannan ba daidai ba ne. Amma kuma duniya ba wanda ya isa ya hana shi. Tunda yanzu ubanka na mutuwa, in baka zauna miza cewa sa ta ya ba babu tsinka ba ganin ko tsayawa bai yi ba, ya tafiya ta bai ko damu ba. To hikimar faɗin wannan maganar saboda mutane musamman in an ka samu wani mai ƙarfin zuciya ki tsayi, kar ku ga laifinsa, shari'a ya bi. Wannan zama haramun ne. Shi yasa mutane da yawa waɗanda Allah ya fahimtar addini suke yin wasiya tun kafin su mutu, ba su yadda a yi musu wannan zama na kwana 3 ba. Balle yanzu zaman ma na ya zan na ɗiba albarka. An zauna ba a komi illa hirar siyasa da cin abinci fa. A canye ma magada abin da an ka bari a canye. A yi ta dafa wato benga katin gari waɗanda ba su da abinci, da sun ji an yi rasuwa sai su sun samu wurin cin abinci, zauna nan ana tafiyar da abinci. An koma kamar kiristoci. Ko wani uwa ta tara su na zo da zo ko zaunawa ban yi ba sai da an ka kawo mana. Ni ce da ba ka shirya kenan, ka shirya ba mutuwar ta. Sannan firar siyasa, sai a kama firar siyasa. Mun taɓa zuwa wani wuri wurin ta'aziyya, mun ka zo mun kai sallama, har mun haka suna nan suna ta yaya, ana ta gardama siyasa. To me amfani wannan zama? Illa ana ita ba dama kuma shari'a ba ta yadda da zaman ba, haramun ne. Ina fatar kun fahimta, Allah ya shiryar da mu. To babbar mutuntawar da za kuwa dan uwanku in ya mutu, da dawowa da makabarta a bincika akwai mai biyarsa bashi, ku yi gaugawa ku biya mishi bashi, don ba zai samu natsuwa cikin kabari ba sai an biya mishi duk bashin da ake biyarsa. Matukar ana biya ta bashi, to ba zai samu na, kamar da yadda za mu cikin hadisan wannan babu insha Allah ta'ala. To kaga yanzu abu nawa kenan wannan babin zai karantar da mu? Na farko, tsoratarwa daga cin bashi sai in dole ta kama. Na biyu, kwadaitar da wanda ake biya bashi da wanda yayi aure bashi, kwadaitar da su cewa lokacin da zai ci bashin to su yi niyyar cewa za su biya. Duk wanda ya ci bashi da ƙudurin zai biya, to za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai taimaka mishi da abin biya. Wanda kuma ya ci bashi tun lokacin da ya ci bashin ba ya ci ne da ƙudurin biya ba, shi yana ganin ya ci banza, to ya ci ne don ya tallafa dukiyar mutane, shi kuma Allah zai tallafa shi kamar yadda za mu ji cikin hadisi. Kaga abu na biyu kenan da babin ke karantarwa ko? Sai na uku, wal mubadaratu ila qada'i dainil mayyiti, da kuma yin gaggawa zuwa ga biyan bashin mamaci. Duk wanda ya san ana biyar sa bashi, yayi ƙoƙari ya biya, don in baka biya ba nan zaka biya gobe kiyama. Nan in kuɗi ka ci sai ka biya shi da kuɗi, amma gobe kiyama kana da kuɗin biya? Da mi za a biyan bashi? Ladarka, sallan nan da ka yi da azumi da sauran ibadodi, su za a ɗebuwa gwargwadon bashin mutanen da ka ci sai a biya su da ladarka. Sanda ka fi koyo shi buƙatar lada. Don yanzu ga sikeli za a aza ayyukan ka ko? Ayyukan alkhairi ɓangare guda na da sikeli, ayyukan zunubi ɓangare guda. To ladan nan da haka sun ta taru kuma an ɗebe an ba masu biyar ka bashi. Ka yi hasara ko baka yi ba? To in ya zan kila mushriki ne ko ɗan bid'a ne baya da ladat, Ko ko 'yan ladar da ya zo da ita duk an biya, kuma ga sauran bashi, to ya za a yi? Tunda an ce da lada za a biyan bashi ko, to shi baya da lada. A waɗanda yake biya bashi ba suna da zunubi ba? To sai a ɗebi zunubin sai a ƙara mai, shikenan an biya su. Ina fatar kun fahimta. Ta'asar da sun kai duniya, sai a ɗebi zunubin nan sai a ƙara mai ga nashi da ta ce ya ƙara, sai a yi wuta da shi. Allah ya tsare mu. Don akwai anniya da haƙoƙukan jama'a. Wanda ya san ya ci bashi ya yi ƙoƙari ya biya. Sannan tun lokacin da za ka ci, ka ci da ƙudurin in Allah ya hore ma za ka biya. Kakka ci da ƙudurin ka ci banza. Ina fatar kun fahimta. To hadisi na farko ya ce, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul a'udhu billahi min al-kufri wad-dayn. Faqala rajulun ya Rasulullah ata'dilu al-kufra bid-dayn? Qala na'am. Rawahu an-Nasa'i wal Hakim min tariqi Darrajin an Abil Haytham wa qala sahihul isnad. Hadisin mu na farko an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Sa'id ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, min al-kufri, daga kafirci, wa daini, da bashi. Subhanallahi. Annabi yake neman tsarin Allah daga abu biyu, kafirci da bashi. Allah ka tsare daga kafirci, Allah ka tsare daga bashi. Sai ya haɗe su. Faƙalar rajulun, sai wani mutum ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, a ta'adilul kubra biddain, e kana daidaita kafirci da bashi? Ƙala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Kowannen su babban aibi ne. Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa kafirci da bashi. To an ka ce to ina sun ka haɗu? Kowannen su babban aibi ne. Kafirci yana hana shiga aljanna. Wanda ya mutu kafiri ba magana shiga aljanna gare shi ko? Haka bashi yana hana shiga aljanna. Mataki mafi ɗaukaka na shiga aljanna shine mutum ya yi shahada fagen fama. Haka ne ko ba haka ba ne? Hadisi ya tabbata, Jibril ya zo ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce in zo in gaya maka duk wanda ya yi shahada cikin al'ummarka an karkare mai duk zunubansa in ban da bashi. Duk zunuban da ke tsakaninsa da Ubangiji an karkare mai, illa bashin da ke tsakaninsa da mutane ƴan uwan su kan suna nan. Don haka bashi aibi ne ko ba aibi ba ne? Bashin da mutane ke biyar ka ya ishe ka ya hana ma shiga aljanna. Kamar yadda kafirci ke hana shiga aljanna, haka shi ma bashi yana hana shiga aljanna. Allah ya kare mu daga bashi. Sai ya ce manzon Allah kana daidaita kafirci da bashi? Ya ce eh. Rawahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya rawaito shi, wal Hakim, da Imam Hakim, min tariqi, ta hanyar Darraj, wani da ake kira Darraj Abu Samhi. Mun yi shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba sau 10 ba sau 20 ba cikin wannan littafin. Mun yi magana game da Darraj Abu Samhi. An Abil Haytham, Darraj Abu Samhi an Abil Haytham da'ifun. Duk hadisan da shi wannan Darraj Abu Sami ya karɓo daga Abul Haytham, to duk hadisan nan da ifai ne, ba su tabbata ba. Wa qala Imamu Hakim da ya rawaito hadisi ya ce sahihul isnadi, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi. Ya za a iya zama ingantaccen isnadi ga Darraj Abu Samhi kuma ya karɓo daga Abul Haytham? To akan wannan sai an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Mun ji na farko, kaga mun yi arziki wannan hadisi bai tabbata ba. Allah ya tsare mu daga bashi, ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa annabna Umara radiyallahu anhuma annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ad-dainu rayatullahi fil ardi fa idza arada Allahu an yudhilla abdan wada'ahu fi unuqihi. Subhanallahi. Rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala shart Muslimin. Qala al-Hafiz bal fihi Bishr ibn Ubayd ad-Darisi wahin. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata gare su. Shi kuma ya karɓo daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce addainu bashi rayatullahi, tutar Allah ce, fil ardi, cikin ƙasa. Kun san tuta ko? Me tuta? Tutar Najeriya, flag. Kun san tuta?
To bashi tutar Allah ce cikin ƙasa. Fa idza arada Allah, in Allah yana nufin an yudhilla abdan, ya kaskanta bawa, wada'ahu fi unuqi, sai ya aza bashi ga wayansa. Subhanallahi. Inda duk Allah yana nufin ya kaskanta bawa, sai ya aza mai bashi. To Allah ka tsare, Allah ka tsare mu daga bashi. Rawahul Hakim, Imam Hakim ya rawaito shi, wa qala, ya ce sahihun. Wannan hadisi ingantacce ne, ala shart Muslim, ya zo akan sharadin Muslim. Qala al Hafiz, Hafizul Munzir ya ce bal, ba kun ji Hakim ya ce ingantacce ba ne? Hafizul Munzir ya kama gyaran Hakim, sai ya ce bal fihi Bishr ibn Ubaidin ad-Darisi. Cikin isnadin hadisin akwai wannan da ake kira Bishr dan Ubaid ad-Darisi, wahin, mutum ne mai rauni. Ka gani, shi Hakim ya ce ingantaccen isnadi ko? Imam al-Munzir ya ce a'a, akwai mutum mai rauni. To shi ma nan yayi ƙoƙari amma yayi kusuri. Bishr ibn Ubaidin ad-Darisi kazzabun ne, makareci ne. Malaman hadisi sun karyata shi, sun ce makareci ne. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne maudu'i, hadisin ƙarya. Allah ya tsare mu daga hadisin makaryaci. To kaga bai tabbata ba ko? To mun huta da shi. Sai hadisi na gaba ya ce warwaya anhu radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa yusi rajulan wa huwa yaqulu aqilla min adh-dhunubi yahun alayka al-maut wa aqilla min ad-daini ta'ish hurran. Rawahu al-Baihaqi. Warwaya anhu, an sake ruwaitowa daga Abdullahi dan Umar wanda ya ruwaito hadisin dazu, yadda Allah tabbata gare su. Dan Umar ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wa huwa yusi rajulan, manzon Allah yana yin wasiya ga wani mutum, wa huwa yaqulu, yana cewa aqilla min adh-dhunubi, ya kai bawan Allah, ka karanta zunubai, yahun alaikal maut, mutuwa za ta yi ma sauƙi in tattaho. Ka karanta zunubai, to mutuwa za ta yi maka sauƙi. Allah ka sauƙaƙa mana mutuwa. Wa aqilla min ad-dayn, haka ka karanta bashi, kakka yawaita cin bashi, ka karanta, ta ishhuran, za ka rayu matsayin ɗa, kana da yanci. Amma kaga kenan kamar wanda ake biya bashi bai da bambanci da bawa, baya da yanci. Rawahul Baihaqi, Imamul Baihaqi ya ruwaito shi. Duk da yake wannan hadisi hadisi ne da ifun jiddan, cikin isnadin sa akwai mutum mataruki cikin isnadin. Kaga bai inganta ba ko? Amma da ya inganta, me yake karantarwa? Yana nuna mana duk wanda ya karanta zunubai, to ran da duk mutuwa ta zo mai zai samu sauƙin mutuwa. Allah ka sauƙa mana mutuwa. Hakan ga kuma wanda ya karanta cin bashi, bai yawaita, bai ci bashin mutane da yawa ba, to zai rayu matsayin ɗa. Kenan wanda bashi yawa yawa zai rayu matsayin bawa. Shi yasa kaga nike mamaki, wai tun jiya an sha mana kai da yaya ranar samun yancin kan Najeriya. Yaushe Najeriya ta samu yanci? Yaushe Najeriya ta samu yancin kai? Yaushe? Wai shekara 62 da na wuce. Yanzu hakan ga yanzu cikin yanci muke? Ah, yanzu ku diba Buhari. Duk Najeriya akwai wanda an kawa fata alheri kamar Buhari? Akwai wanda 'yan Najeriya na allaka fatar su, kyakkyawar fatar su kamar shi? Amma jiya da ya lalace, ya lalace ko bai lalace ba? Jiya da ya lalace. To me ja mai lalacin? Saboda bai da yanci. Yana da nashi policies waɗanda ya so ya ka, amma bai iya kaddamar da su. Saboda mi? Saboda da zowa sai an kai haruru, a taina a amsu bashi, a taina a amsu bashi, a taina a amsu bashi. Su kuma waɗannan da ake amsu bashi gare su, na farko dai ba musulmi ba ne, ba tsarin musulunci suke bi wurin bayar da bashi ba, suna da nasu tsari. Kafin su baka bashi sai sun gwada ma, to ga dokokinmu, ka amsa haka, ka yadda? Ya ce na yadda, to a bashi. Za ka yi kaza, za ka yi kaza, kuma duk abu ƙa'idojin gada za su sama waɗanda za su ida kassara ƙasarka ne. Amma saboda mutuwar zuciya sai a ce an yadda. Kuma da ya amsu bashin ya taho, ayyukan da an ka ce za a yi, an yi? Ba a yi ba. Ina kuɗin da ya amso? Muƙarrabai ne sai sun ka sace. Shi ne laifin namu aiko cewa an sace. Tsakaninku da Allah, an sace ko ba a sace ba? An sace. Tun kahuwan Najeriya ba a taɓa sata ba irin zamanin Buhari. Tun kahuwan Najeriya, sata ta yankan ƙamna.
Mutum matsayaci, ƙwahin gerin ƙato matsayaci, kowa ya san yadda yake 2015 lokacin da an kai mai, amma yanzu he is running in billions. Na sha faɗi ina maimaitawa. To wacce sana'a sun kai cikin 'yan shekarun sun samu kuɗin? Kuma ga suna abin ban dariya, yaro ya tsinci haƙora. Eh? Su ne yanzu da abin ya zo ƙarshe kuma su ne za a ba lambar girmamawa, waɗannan da na sace mana kuɗi za a ba su lambar girmamawa kenan, abin da sun kai yayi daidai. In ba Najeriya ba ina aka haka? Ina fatar kun fahimta. Shi yasa kaga duk abubuwan da anka ce za a yi ba a samu yin ko guda ba, saboda an tafi an ciyo bashi, su ko masu bashin nan sun sa ka'idoji, kuma dole a bi ka'idat. To ka'idojinsu ne ake bai, shi yasa kaga ga ƙasar nan ta tagayyara. Ba abin da abubuwa ga sunan sun lalace. Shi da bakinsa shi Buharin jiya yake faɗi, yace ya san irin halin talauci da kunci da wahalar da 'yan Najeriya suke ciki. Nace alhamdulillah tun da ka sani. Kaga ashe ba sai an faɗa mishi ba, ya sani. To da ya sani me yayi? Wannan tambayar ko yau ko gobe ko gobe kiyama sai Allah ya mishi ita. Ka san kai an ka ba amana mutanen Najeriya ko? Kuma kai kace ka ɗauka. Kai kace ka iya za ka gyara kaza, ba zan ci amanar ku ba, ba zan ga an ci amanar ku in ƙyale ba. Ba haka yace ba? To yanzu ya faɗi da baki ne, alhamdulillah mun huta, ba ƴan adawa su Bello ya sun kawai, shi ya faɗi da baki ne. Ya san halin da mutanen Najeriya suke ciki na talauci da kunci da wahala. To tun da ka sani Allah sabbe ne, mi ka yi? Wani mataki ka ɗauka don rage ma talakawan nan naka raɗaɗin halin da suke ciki? Akwai wani mataki da an ka ɗauka? Babu. Duk matakin da gwamnati za ta ɗauka na ƙara jiho 'yan ƙasa cikin wahala ne. Shi yasa na ga kwanaki wani ya rubuta ya ce Buhari ɗan baiwa, ya zo ana murna kuma zai sauka ana murna. Saura wata nawa yanzu? Saura mun matsu watannin nan 8 ba su cika ba. Huta da ƙaya. Eh? Don Allah shekarun ga 7 da yayi da rabi, yawan saura rabi ko? To don Allah wace riba mutanen Najeriya sun kaci? Babu. Babu wuri guda da zaka cewa madalla, babu shi. In kuma akwai shi a zo a faɗi. Babu. Duk alƙawurran da yayi, zan yi muku kaza, zan yi muku kaza, zan yi, saboda Allah ya san manufarsa ba mai kyau bace, Allah bai bashi iko ya cika ko guda ba. Ko ƙwaya guda bai cika ba. In ko an cika a zo a faɗa mana waɗanda an kai. Alƙawurran da an kai 2015, 2014 zuwa 15 lokacin campaign, a zo a faɗa mana da wane da wane da wane an ka cika. An ce za a ba da tsaro, don Allah akwai sadda matsalar tsaro ta taɓarɓare irin yanzu? Babu. Lokacin gwamnatin Jonathan, rashin tsaro ya keɓanta ga wasu jihohi, jihar Borno, jihar Yobe, jihar Adamawa. Sai can ba a rasa ba, ka ɗan ji wani abu ya faru Bauchi, ka ji wani abu ya faru Kano, haka dai can ba a rasa ba. Amma ya faɗa min jiha guda Najeriya da azo da lafiya? Babu. To can da wuri 'yan jihohi ne matsalar tsaron take, ya kai ma kowa inda ya kai mai mun ka tashi an ka duƙufa ga addu'o'i da wayar da kan mutane a jaye su a kawo wannan shi zai kawo tsaro. To da ya zo maimakon abin ya lafa sai ya game duk Najeriya. Mu jihar Sokoto ba mu da matsalar tsaro ai, ko muna da? To yanzu fa zamanin namu. Kuma yau Najeriya inda rashin tsaro ya fi ko ina taɓarɓarewa jihar Katsina, jihar shugaban ƙasa. Yau babu inda bala'i ya yanke cibi kamar can. Kuma ɗan uwansu a shugaban ƙasa. An samu matsala ko ba a samu ba? An samu. Dala ta ɗan ƙara kuɗi, ko da ya hau dala naira 200 da wani abu take. Har zanga-zanga sun taɓa yi akan farashin dala ya tashi, farashin naira ya faɗi. An ka yi zanga-zanga, an karya tattalin arziki. Yau nawa dala take da naira? Dala guda dai take naira 700 da wani abu na Najeriya. Dala guda. Shi yasa kaga komi ya ninka ninkin ba ninkin. Ni wadda ta hi damuna shinkafa. Ni ta fi damuna. Da komi zai ƙara tsada shinkafa ta tsaya to ni alhamdulillah, amma da shinkafa ta ƙara tsada to ni an samu matsala da ni.
To ko da ya hau wannan babban buhu toliya mai kwano 40 ta Hausa mai duwatsun nan, muna kaurar duwatsu. 17,000, 17,500 muke sayanta. Shekaran jiya na aika an ka ce 65,000. 65,000 take. Ta ninka sau nawa kenan? Mun shiga matsala ko ba mu shiga ba? Kuma akwai yadda za a yi ka ce na fasa ban kuma cin shinkafa? Dole sai mun ci. To 60,000 da 17,500, maimakon a dawo mana da ita ƙasa, yau ta koma 65,000. Eh? To ka kwano guda naira 1,500. Ko da ya hau nawa kwano yake? 300 da wani abu zuwa 400. To yau 1,500. An samu matsala ko ba a samu ba? An samu matsala. Sai cin hanci da rashawa, na sha faɗi. Nice waɗannan in waɗancan magabatansa hanci suke ci, shi nashi zamani a ci hanci, a ci baki, a canye laɓata, a canye kunnuwa, a haɗe kai. Duk canyewa aka yi zamaninsa, kuma kowa ya sani. Duk abin da ka sani yau ba abin da ake ma'aikacin wani ke ma kyauta sai ka ba da kuɗi. Kuma zamaninsa. Kafin ya zo abubuwan ba su ɓaci haka ba. Amma yau ga yadda abu ya koma. Don haka cin hanci da rashawa ya rage ko ya ƙaru zamaninsa? Ya ƙaru. Shi ma yadda shinkafa ta ninka ninkin ba ninkin, haka cin hanci ya ninka ninkin ba ninkin. Abubuwan da ba a sani ba can da wuri, yau duk an fito da su na hanyoyin cin hanci da rashawa. Da sata, ita sata ko magana ta ba a yi. Da ganin huskokin ka san barayi ne. Don mutum huska ta mace hakan ga 'yan kumatu sun zurma, amma yanzu huska wadda ka san mai ciwon daji. An ce za a gyara refineries. Babu dalilin da zai sa mu da na ake ɗaukar gurɓataccen mai a tai a tace muna shi, a dawo da shi kuma mu saye da tsada. Ba dalilin zai sa fetur ya yi tsada. Don haka za a gyara refineries su zanka tace mai. Guda nawa ya gyara hawa ne shekara 7 da rabi zuwa yau? Guda nawa ya gyara? Ko ƙwara guda bai gyara ba. To sai yau cikin watan 8 za a gyara su. Akwai wata waibuwa da za mu yi mai fata ya gyara su cikin watan nan 8 da na rage? To kaga ko guda cikin refineries ɗin da aka gare mu, da wuri a ce ya gyara ko guda ko biyu, an samu na mai da jawabi ko? To ko guda ba a gyara ba. To sai yaushe? Eh? Yace in ya hau ba wani ma'aikacin gwamnati da zai sake zuwa a duba lafiyarsa ƙasashen waje. Za a gyara asibitoci nan ne ga duk wanda baya da lafiya nan asibitocin cikin gida. Ma'aikacin gwamnatin da ya fara zuwa a diba lafiyarsa ƙasashen waje shi, kuma har gobe haka yake yi. In ciwon kai ya same da shi da iyalinsa yau kana sun shiga jirgi an yi Ingila. An saba ko ba a saba ba? To in ya tafi yana hada, yana da bakin hana mu wani zuwa. Duk abin ya koma shiririta. Iyaka shekara 8 ne za a yi waɗanda ba su amfani kowa da komi ba, illa 'yan ƙalilan su na tare da shi waɗanda an nan biye da shi, waɗanda ya buɗa ma yawa hanya ya dafe makan maciji suna wasa da bundi, sun kwashe mana dukiya kamar yadda na ce. Yanzu ga ASUU, tarihin Najeriya ba a taɓa rikicin ASUU da gwamnati, ASUU an ka rufe jami'o'i wata 7 ba, wata 7 ba a taɓa ba ga tarihin Najeriya. Kwanaki na ji Jonathan yana yi mai shagube. Jonathan ya ce zamaninsa an samu irin wannan rikicin, an ka rufe jami'o'i wata 4. Ya ce dare guda ya kira jami'an a sun ka zo an ka daidaita. Cikin daren nan da sun ka zauna an ka daidaita, wata 4 an ka yi. Dare guda da ya kira su ya zauna ta shi ya zauna tare da su bai sa wakili ba. An ka daidaita. Haka Jonathan ya faɗi. To cikin wata na 8 muke da rufe jami'o'i. Sai na ce da nan har abada in dai Buhari a shugaban ƙasa ba za a buɗe jami'o'i ba. Kun san dalili? Saboda waɗannan muƙarrabansa sun gina nasu jami'o'i, maciyatan nan. Sun sace mana kuɗi sun gina nasu jami'o'i. To yanzu minista misali wanda memba ne na Federal Executive Council, su ‘yan an ka zo fake meeting ka ba da shawara, minista ya gina university, faɗa min tsakaninku da Allah ya zai ba da shawarar da za a daidaita da ASUU? Yana so a daidaita da ASUU? Ba za a daidaita da ASUU ba.
Don haka iyaka mu yi ta addu'a Allah ya jaye mana su, ya kawo mana wasu, a buɗe jami'o'i ɗiyan mu su koma. Suna nan su ne muna gararan ba. A to ya damu. Yana da ɗan da a cikin university Najeriya? Babu shi. Duk ɗiya na Ingila sun kayo karatu. Ministoci sun gina nasu, zo sun ɗauki ɗiyan sun kai ƙasashen waje. Don haka in shekara 10 public university sun kai, mi sun ka rasa? Ɗiyan suna waje suna karatu, ɗiyan mu annan suna gararan ba bisa titi. Kuma in mun ka ce Allah ya isa, a ce mun yi laifi. Jama'a, an zalunce mu ko ba a zalunce mu ba? To Allah shi isan muna. Duk wanda ya kamata ya ɗauki mataki a buɗe jami'o'in ga ɗiyan mu su koma, ya ƙi ɗaukan mataki, Allah ka isan muna gare shi. To ku haɗa min, wane wuri ne ake cewa gara jiya da yau? Ni dai ban san ko wuri guda ba. Iyaka zaɓen tumun dare ne mun riga mun yi shi. To yanzu ga gangar siyasa na an buɗe. Don haka muna kira ga 'yan siyasa su ji tsoron Allah, a ta yi siyasa mai tsafta. Mu kuma talakawa mu duƙufa ga roƙon Allah, ya Allah, wannan zaɓe da annan tafi gaba gare mu, Allah gwada mana an yi shi lafiya, an ƙare shi lafiya. Sannan ya Allah, kai ka san gaibi, mu ba mu sani ba, Allah ka daidaitar da mu ga zaɓen mutanen kirki, masu tsoronka, masu tausayin bayanka, ba fir'aunoni irin su Oligide ba. Abin da ya kamata 'yan watannin nan kafin a yi zaɓe, addu'ar da ya kamata mu riƙe kenan: Allah ka zaɓa mana mutanen kirki, ba waɗanda muke so ba, don ba dole wanda kake so ya zanna kirki ba. Ai shi ya ci mu 2015 ko? Sai wane, sai wane, an ka ce a'a, Allah ya ba mu, a'a, wane wane shi an na ƙwarai. To gashi nan muna koma wannan azarbaɓi. A don haka yanzu mu sa Allah gaba. Ya Allah, cikin iliminka na gaibi, duk wanda ka san zaɓensa zai zama alkhairi gare mu, daga al'ummar mu, daga addinin mu, Allah ka bashi. Ko da ba mu son sa kuma, Allah ka bashi, in dai shine alkhairi. Wanda kuma ba alkhairi ba, ko da muna son sa, Allah ka bashi. Addu'ar da ya kamata mu riƙe kenan. To Allah ka shiryar da mu. To mu tafi. Don a kun jiya, wa aqilla min ad-dayn, ka karanta bashi, ta'ish hurran, sai ka rayu kana da. Shi yasa yanzu babu mulkin kai. Wanda duk ya ce Najeriya ta sa mulkin kai, ƙarya yake yi. Ƙarƙashin wata take ta ciyo bashi, don haka boyar Najeriya, boyar ƙasashen ta ciyo bashi gare su ne. Babu yancin kai. Dole a bi musu yadda suke so. Policies ɗin wasu ƙasashe ne ake mana aiki da su nan. Don me? Saboda an amsa kuɗi gare su. In kuna son ku samu yanci, ku maidan musu kuɗin, sannan ku samu yanci, sai ku samu yancin kai, sai ku zo ku yi abin da kuke so. To Allah ya shirya da mu. Tun kafa Najeriya ba a taɓa cin bashi irin bashin da wannan gwamnati yanzu ta ciyo ba. Tun kafa Najeriya, duk waɗannan records tana da su. Ba a taɓa cin bashi irin wanda ciyo ba, kuma an rasa ina sun kai da shi. Ko da yake mun san inda sun kai, sun gina manyan gidaje da manyan hotel hotel da university da makarantun ne da sauran, sun gina ma kansu da kuɗin jama'a. To Allah shi isan muna. Nice muku rawahul Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisin ko? Sai dai cikin isnadin sa akwai mataruki, don haka wannan hadisi hadisi ne da'ifun jiddan. To bari mu rufe da mai dama da. Yace wa an Uqbata ibn Amir radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqulu: la tukhifu anfusakum ba'da amniha. Qalu: wa ma dhaka ya Rasulullah? Qala: ad-dayn. Rawahu Ahmad wal lafdhu lahu. Wa ahadu asanidihi thiqatun wa Abu Ya'la wal Hakim wal Baihaqi, wa qala al Hakim sahihul isnad. Hadisin mu na ƙarshe wa insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Uqba dan Amir, yadda Allah tabbata gare shi, cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: la tukhifu anfusakum, kada ku tsoratar da kawunan ku, ba'da amniha, bayan amincinta. Bayan da kuna cikin aminci, kar ku jefa kanku cikin tsoro. Kuna cikin aminci, ba ku gudun kowa, ba abin da ke tadda muku da hankali, kar ku jefa kanku cikin tsoro. Qalu, sai sahabbai sun ka cewa: ma za ka ya Rasulullah, me ma'anar wannan magana taka ya manzon Allah? Qala, ce addainu, bashi. In ba mai biyar ka bashi, kaga kana cikin aminci. Amma da ka te ka amsu nawan ga, ka amsu nawan ga, ka shikenan ka koma cikin tsoro. Don akwai anniya da bashi in ba wanda ya zan dole ba. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya ruwaito shi, wal lafdhu lahu, lafazin nashi ne. Wa ahadu isnadaihi, ɗayan isnadodinsa thiqatun, amintattu ne. Wa Abu Ya'la, da Abu Ya'la shi ma ya ruwaito shi, wal Hakim, da Hakim, wal Baihaqi, da Baihaqi. Wa qala al Hakim, Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagarya. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara.
Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shaye cikin zukatanku. Allah, don rahamaka, Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka ba mu shugabanni na wannan zaɓe da za a yi, Allah ya sa a yi shi lafiya, ƙare lafiya. Kuma Allah ka daidaitar da mu ga zaɓen mutanen kirki, masu tsoronka, masu tausayin talakawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.